Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai kallo na da sauraro na, barka da zuwa tashar mu ta Dan Musa Tech. Wanda wannan tashar mun saba kawo muku abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha da koyar da ilimi da yadda za a yi application zuwa ga gwamnati idan tallafi ya zo a ciki a tura. To a yau na zo muku da wani sirri ne akan Android. Wannan sirri yana da matuƙar muhimmanci wanda ba kowa bane ya san da shi ba. Ku biyo ni a cikin shirin ku ga yadda za ta kasance.
Alhamdulillah, ga sanarwar da KYC na Pi suka bayar. Suka ce Pi KYC new features and improved infrastructure, wato sababbin tsarurruka da suka shigo da su da canji da ya zo. Sai dai zan takaita shi ne sakamakon yawansa. Number one, improve effectiveness in the KYC, improve effectiveness, efficiency and safety of the KYC app. Na farko kenan, sun bunƙasa da kuma gyara shi application ɗin da yake idan ka tura KYC yake maka KYC, yake maka aikin KYC a can, wato tantance ka kenan. Number two, expand KYC to an increasing number of pioneers. Improve efficiency. Expand KYC, an ƙara buɗaɗa adadin mutanen da ake yi wa KYC idan suka turo wanda ake ansa. Analyze and work on solution for real pioneers who have submitted their applications and haven't received KYC result. Wanda suka ba da KYC, suka tura KYC yana ta loading ba a ansa ba har yau, an yi gyara akan wannan shi ma. While a lot of these improvements, especially work done for, cannot be experienced by most pioneers, the KYC work is not only about scaling and allowing people to pass, but also secure that all over KYC goals are achieved. KYC, duk wanda ya tura KYC aka yi masa, kuma suna samun security na musamman su sa masa akan Pi ɗinsa. Sannan a can gaba aka yi magana akan waɗanda suke buɗe Pi sama da ɗaya, matsalar da za su dinga fuskanta. An yi gyara akan ID card da idan mutum ya tura KYC yadda za a anshe shi da wurwuri da dai sauransu. Ga shi nan a nan, idan ka bi step by step, a hankali a hankali, za ka gane me suka yi magana a kai. Pi attends top university hackathon. Hackathon makarantu ne na gaba da sakandare, wato jami'o'i wanda suka san Pi suka kware a kansa. Su ne nan kuke ganin su kamar yadda nake tafiya a pejin. A shi lecture ce wadda aka gudanar a kan Pi Network. Duk da mu a nan ba wai makarantu ba su anshi Pi ba, to su can cana komai yana tafiya yadda ya kamata. Ana lecture kusan kullum akan Pi. Nan kaga classroom ne da ɗalibai akan yadda Pi yake gudana da yadda yake tafiyarsa. Kamar a bayanin da na yi muku a baya, Pi Hackathon University ce. University Hackathon Winners Show Pi Network Utility. Wato ko ababen amfani akan Pi. Nan an fitar da wanda suka yi winning, suka zama su ne suka yi nasara akan harkokin Pi. Winning team. At each hackathon, Pi Network selected one outstanding winning team and we are excited to introduce you to their projects. Nan projects ɗinsu ne da suka gabatar. Gashi nan Source Drones, ga wanda suka kirkire shi nan, team ɗinsu ne su biyar. Gashi nan best use of Pi SDK. To haka a nan gaba su ma ga ɓangaren blockchain da project ɗinsu da suka gudanar. Nan ma ga su, kun gan su nan, mutum biyar ne su suka yi wannan aikin. Sannan a nan gaba ma ga wasu, su ma aikinsu ne suka gudanar a kan Pi. Idan ka kula, har cikin kwamfutar Pi ne yake nunawa.
Wannan shirin da na koyar, na koyar da shi ne don ilimi, don 'yan uwa su amfana. Inda na yi kuskure, ina roƙonku da ku gafarta min. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Wassalamu alaikum, a ci gaba da kasancewa tashar mu ta Dan Musa Tech.